Shugaba Tinubu ya yi kira ga Musulman Najeriya da su zama 'yan ƙasa na gari masu kishin Najeriya. ADC ta yi watsi da hukuncin soke rajista, ta ce jam'iyyar ta cika dukkan ƙa'idojin kundin tsarin mulki. Nuhu Ribadu ya danganta yawaitar rashin tsaro da yanayin iyakokin ƙasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamis MD Ibrahim. Shugaba Bola Tinubu ya yi kira ga Musulman Najeriya da su kasance masu kishin ƙasa kuma 'yan ƙasa na gari. A cikin wani saƙo na taya al'ummar Musulmi a Najeriya da ma duniya baki ɗaya murnar sabuwar shekarar Musulunci, wato 1 ga watan Muharram, hijira ta 1448, Tinubu ya kuma buƙaci Musulmi da su yi koyi da kyawawan ɗabi'u tare da ruɓanya ayyuka na gari a cikin shekarar. Bayanan hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, inda ya yi tuni da irin kyawawan darussa a lokacin hijirar Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta zama farkon kalandar Musulunci. Tsohon mai neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Mohammed Hayatu-Deen ya buƙaci gwamnatocin tarayya da na jihohi su ayyana dokar ta-ɓaci kan matsalar tsaro da ke addabar Najeriya. Jaridar Daily Trust ta ruwaito Hayatu-Deen yana bayyana hakan ne bayan kisan gillar da aka yi wa Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya, wanda 'yan bindiga suka sace a jihar Katsina kafin daga bisani su kashe shi. Ya ce mutuwar Janar Abubakar na daga cikin jerin asarar rayuka da Najeriya ke ci gaba da yi sakamakon ayyukan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane. Hayatuddin ya yi nuni da hare-haren da ake samu a jihohin Borno, Kogi, Oyo da Katsina, yana mai cewa irin waɗannan hare-hare sun zama abin da ake gani kusan kullum a faɗin ƙasar nan. Jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya ta yi watsi da hukuncin Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja, wanda ya umarci Hukumar Zaɓen Najeriya INEC ta soke rajistar ADC da wasu jam'iyyu huɗu. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito kotun ƙarƙashin jagorancin Justice Peter Lifu ta yanke hukuncin cewa jam'iyyun ba su cika wasu sharuɗɗan da kundin tsarin mulki da dokar zaɓe suka tanada ba. Sai dai ADC ta bayyana hukuncin a matsayin yunƙurin amfani da ɓangaren shari'a wajen raunana dimokuraɗiyya da kuma murƙushe jam'iyyun adawa kafin zaɓen 2027. Kakakin jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya ce INEC da kanta ta kare matsayin ADC a kotu, tana mai cewa jam'iyyar ta cika dukkan sharuɗɗa da doka ta gindaya kuma babu wani dalili na soke rajistar ta. Hukumar Shirya Jarrabawar Shiga Manyan Makarantu (JAMB) ta sanar da fitar da sakamakon jarrabawar cike gurbi ta shekarar 2026. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da kakakinta Fabian Benjamin ya fitar a ranar Talata. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa JAMB ta shawarci ɗaliban da suka rubuta jarrabawar cike gurbin da su duba sakamakonsu ta hanyoyin da hukumar ta amince da su na duba sakamako. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya bayyana cewa rashin ingantaccen tsaro a kan iyakokin Najeriya na daga cikin manyan abubuwan da ke haifar da ta'addanci, safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba, fasa ƙwauri, safarar mutane da sauransu. Ribadu ya bayyana hakan ne a Abuja yayin wani taron ƙarawa juna sani na ƙasa karo na 15 kan harkokin tsaro wanda ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa AANDEC ta shirya tare da haɗin gwiwar ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro ONSA da kwalejin tsaron ƙasa NDC. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito mai ba shugaban shawara yana bayyana buƙatar da ke akwai na gwamnati da hukumomin tsaro su ƙara ɗaukar matakai masu tsauri wajen kula da iyakokin ƙasar domin daƙile shigowa da makamai da kuma hana ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci da sauran masu aikata laifuka tasiri. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya yi kira ga Musulman Najeriya da su zama 'yan ƙasa na gari masu kishin Najeriya. ADC ta yi watsi da hukuncin soke rajista, ta ce jam'iyyar ta cika dukkan ƙa'idojin kundin tsarin mulki. Nuhu Ribadu ya danganta yawaitar rashin tsaro da yanayin iyakokin ƙasa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.